Ilimi wani abu ne wanda ke da matuƙar muhimmanci a cikin al'umma. Hakan ke sawa iyaye na gari su jajirce su ga sun ba 'ya'yansu ilimin addini da ɓangaren ilimin zamani. Haka ɓangaren makarantu na gari, babban burinsu dai bai wuce su jajirce akan batun sauke nauyin da suka ɗauka na karantar da waɗannan ɗalibai tare da ba su ingantattun tarbiyya. A ranar Asabar ɗin nan da ta gabata, wanda ita ce 27 ga watan 12 shekara ta 2025, makarantar Al-Asfar Islamic Academic da ke nomba 3 School Road, Rafin Guza, Kaduna, suka shirya wani gagarumin taro na murnar cika shekaru 10 da kafuwanta tare da yaye ɗalibai har 30 waɗanda suka sauke Alƙur'ani mai girma. Wannan makaranta dai na Al-Asfar Islamic Academy sun shahara ne ɓangaren koyar da ɗalibai ilimin addini da ɓangaren ilimin zamani. Sannan kuma sun shahara wurin jajircewa a ba 'ya'ya tarbiyya. Wannan taro ya gudana ne a harabar makarantar LEA Primary School da ke School Road, Rafin Guza. Wannan taro ya samu halartar al'umma da dama daga ɓangarori daban-daban. Daga cikin waɗannan ɗalibai 'yan sauka akwai Fatima Haruna Malami, wacce ɗiya ce ga abokin aikinmu Haruna Malami, tare da wasu daga cikin 'ya'yan Alhaji Najib Mustapha Bawa Tsafe da kuma sauran jajirtattun waɗannan ɗalibai da suka sauke Alƙur'ani mai girma. To mun halarci wurin. A tashin farko wasu daga cikin waɗannan ɗalibai ne suka tashi, inda suka kawo karatuttuka daban-daban domin nishaɗantar da da dama daga cikin al'umman da suka halarci wannan gagarumin taro.
دائما وما ليس مبدوعا به كان أكفر، وصلى عليه الله ما لاح بارق وأنزل في الآيات ذكرا مطهر وأسفاه مجد قد أتى في زماننا، وفيها دروب العلم تزهى وتزهر، تسير بنهج الله يداهيه سائر، وفي كل باب علمها المتقدر، وتنقش في الأرواح العلم نورها، فيا دار العلم كنت فجرا لأكثر، أساتذها قد بذلوا الجهد كلهم، وفيهم من الإخلاص فخرا مسرا.
هما العدة والزكاة. العدة فترة زمنية حددها الشرع للمرأة بعد انتهاء علاقة الزوجية، ولا يجوز لها خلالها الزواج من رجل آخر، ويعد من مسائل الدقيقة في الفقه الإسلامية لما لها من أبعاد دينية واجتماعية والإنسانية. وأيضا هي كلمة مأخوذة من العد والحساب، وسميت بذلك لاشتغالها على عدد من الأقراء والأشهر غالبا. وفي هذا الحوار سنحاول بإذن الله تسليط الضوء على أهم الأحكام وبيان الحكم والحكم وتوضيح ما قد يخفى على بعض الناس من مسائل تتعلق بهذين الموضوعين.
In quiet hours, when the world is still, he chased his dreams with unwavering wills. Through sleepless nights and countless days, he paved the path in so many ways. With sacrifices made, both big and small, you have built a foundation for us to stand tall, a beacon of hope inspiring us, all through unwavering words and guiding hands. The passion for knowledge ignites the spark of our mind. In every aspect, his wisdom found a way to uplift, a way to challenge, a way to grow in the garden of knowledge. He sworn what he knows with open arms and heart so wide. He welcomed each student, our trusted guide in laughter and struggles. I present to you the father among the fathers, the best among the best, a legend with a legacy, an Iron Man, Dr. Mustafa Umar Abdullah. We cherish you, a great treasure from Almighty Allah. Thank you.
وأيضا قدمت إدارة هذه الأكاديمية المباركة العزاء والمساواة لأسرة بعض أساتذتها.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صباح الخير للجميع، وشكرا لانضمامكم إلينا. اسمي فاطمة بنت معاذ. تتبعون الأخبار المباشر من تلفاز أكاديمية الأسفار الإسلامية التي تقع في الرقم الثاني والثالث، شارع المدرسة، رافين غوزا، كاوو، كادونا. معي بعض الأخبار. حكومة هذه الأكاديمية المباركة تواجه تحديات كبيرة من الآباء والطلاب التي أدت إلى زعزعة استقرار الأداء الجديدة للمدرسة. حفل التخرج المدرسي هي مناسبة هامة تحتفل فيها بإنجاز الطلاب في رحلتهم التعليمية، وعادة ما يتضمن تسليط الضوء على التأمل في المستقبل، تقديم الجوائز، وأهمية دعم المجتمع. اليوم مدرسة الأسفار المستقرة في الرقم الثاني والثالث، شارع المدرسة، رافين غوزا، كاوو، كادونا، تقوم بتخريج طلابها، ويبلغ عدد الطلاب 33 طالبا. يمثل هذا الحفل احتفالا بالجهد المبذول والإخلاص والمستقبل المبشر للطلاب. يعمل الخريجون بدروس التي تعلموها والذكريات التي صنعوها، مما يجعلهم مستعدين وقادرين على ترك أثرهم في هذا العالم. تقديم الإدارة رسالة تقدير وتهنئة لبعض الموظفين الذين تزوجوا.
Shugabannin makarantar Al-Asfar Islamic Academy sun mika saƙon taya murnar aure ga wasu malaman nata. Assalamu alaikum, barkanku da safiya masu sauraro. Mun gode da sake kasancewa da mu. Sunana Maimunatu Yakubu Abubakar. Kuna kallon labaran ne daga gidan talabijin ɗin Al-Asfar Islamic Academy wanda ke nan namba 2 da 3 School Road, Rafin Guza, Kawo, Kaduna. Ga labaran dalla-dalla. Shugabannin makarantar Al-Asfar Islamic Academy suna fuskantar babban ƙalubale daga gurin iyayen yara da kuma yara, wanda hakan yake shin janyo naƙasu ga ci gaban makarantar. Ga wakiliyarmu Maryam Usman na ɗauke da cikakkun labaran.
Shugabannin makarantar Al-Asfar Islamic Academy suna fuskantar babban ƙalubale daga gurin iyayen yara da kuma yaran, wanda hakan kan iya jawo naƙasu da ci gaban makarantar. Ƙorafin ya taho kai tsaye ne daga shugabannin makarantar, wato Malam Ayuba Usman, Malama Hauwa Adam da kuma Malama Safiya Ismail. A lokacin da muke zantawa da su akan matsalolin da kan iya haifar da rashin ci gaban makaranta.
Assalamu alaikum. Good morning, viewers. Thank you for the My name is Umm Al Amin. You are watching the news live from Al Asfar Islamic Academy, station located at number 2, Rafin Guza, Kawo, Kaduna. Here are the news. The school management of Al Asfar Islamic Academy are facing great challenges from both parents and students, which is leading to the stabilization of the functioning of the school. Fawzan Mustafa has the details of the report. The school management of Al Ansar Islamic Academy are facing great challenge from both parents and students, which is leading to the stabilization and full functioning of the school. The complaint was made through some of the teachers of the school that include Mr. Ayuba Usman, Mrs. Hawa Adam, and Mrs. Safiya Ismail.
Bayan waɗannan ɗalibai sun kammala gabatar da karatuttukansu tare da waɗannan waƙoƙi da suka yi daban-daban, daga bisani wasu daga cikin manya-manyan malamai waɗanda suka halarci wannan taro sun tashi inda suka gabatar da wa'azi da karatu a gaban al'umma kamar haka.
Ina godiya ga Allah Madaukakin Sarki wanda ya ba mu dama Na haɗuwa da 'yan uwa masu albarka a farfajiyar wannan makaranta mai albarka domin taya waɗannan yara namu walima na kammala matakin ibtida'iyya da ma waɗansu matakai mabambanta a ɓangaren boko da kuma islamiyya da hadda na Alƙur'ani. Alal haƙiƙa na daga cikin abin da ɗan adam zai yi farin ciki da shi ya gode ma Allah, ya wayi gari da halartar irin wa'innan gurare, domin guri ne wanda Allah madaukakin sarki yake alfahari da irinsa, yake kuma gafarta ma mahalarta wannan guri. Ina fata Allah ta'ala ya sanya mu daga ciki, ya gafarta mana kurakuranmu. 'Yan uwa masu albarka, ilimi shine babban abin da za ka bai wa yaro a matsayin tarbiyya, wanda idan ya same shi to ka ba shi komai. Ilimi idan yaro ya samu, ka ba shi arziki, ka ba shi lafiya, ka ba shi wadata, ka ba shi hankali, ka ba shi natsuwa, ka ba shi haƙuri, ka ba shi gaskiya, ka cire masa ƙyashi da hassada, ka cire masa zalunci, ka cire mai duk wani abin ƙi, kuma ka ba shi abin so idan ya samu ilimi. To shi yasa malamai suke cewa idan mutum yana neman duniya to ya nemi ilimi, idan kuma lahira kake nema to ka nemi ilimi, idan kana son su duka to duka ka nemi ilimi, duk wanda kake so zaka samu. So shi yasa kirana na farko ga iyaye, kada su yi ƙasa a gwiwa wajen tura 'ya'yansu makaranta. In na ce makaranta, ba ina nufin kowane makaranta ba, a'a, makaranta da ta amsa sunanta makaranta. Irin wa'innan makarantu namu, irin makarantar Al-Isfar, wanda za a ba da tarbiyya da ilimi na zamani da kuma ilimi na Alƙur'ani. Na san ba ita kaɗai ba ce, akwai su da yawa. So ka kai makarantanka, ka kai ɗanka makaranta irin wannan, wanda yaronka zai je ya koyo ilimi tare da tarbiyya. Magabata kullum suna kallon tarbiyyan da 'ya'yansu za su samu kafin ilimin da za a ba su. Har ma wani daga cikin magabata ya ɗauki ɗansa ya kai wurin malami, ya ce ma wannan malamin, abin da nake roƙonka, ka gyara kanka, ka inganta tarbiyyar kanka kafin abin da ɗana zai koya na ilimi a wurinka, domin idanun ɗana a kanka yake. Duk abin da ka yi ya zama daidai a wurinka shine daidai a wurinsa, duk abin da ka yi ba daidai ba to shi kuma ba daidai ba ne shi ma a wurinsa. To kaga ashe tarbiyya da ilimi ababe ne da suke tafiya tare. Allah madaukakin sarki yana cewa yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah yana daga darajan waɗanda suka yi imani daga cikinku, amma kaga masu ilimi Allah ce darajat, wato darajoji ne masu yawa. Wannan ba irin na sauran mutane, sauran mummunai ba. Darajan masu ilimi ta fi darajar sauran mummunai. Ma'ana a cikin masu imani mai ilimi daban yake. Idan aka ce ga mumini amma ba shi da ilimi, to darajarsa ƙasa take ga wanda shi mumini ne amma mai ilimi.
Daga cikin abin da yaran nan suka yi yanzun nan, wato sun yi bayani akan matsaloli masu nauyin gaske. Ina ma da a ce an fassara wannan abin da suka faɗa din da Hausa, wanda shi kaɗai aka karanta shi a wannan wuri, ba ƙaramin darasi aka bayyana ba. Wato sun yi bayani akan rarrabuwar edda ne. Suka ce edda wanda mata suke yi ya kasu kashi uku. Akwai mata waɗanda suke yin edda da watanni, akwai waɗanda suke yin edda da wato da jini, akwai waɗanda kuma suke yin edda da haihuwa. Sun lissafa waɗanda suke yin edda da watanni, sun lissafa waɗanda suke yin edda da kuma yin jini, wato shi da jini ne za a yi amfani da shi, za a yi amfani da jini. Wato ga wacce take amfani da jini, to jinin za a, in an samu jini tsakanin Wato jini da jini, an samu kwanakin da ake nema, to aka samu jini uku, to shine eddanta. Wacce take kuma ita ba ta yin jini, yana iya za ta yi edda. Yanzu kamar yarinya ƙarama wacce take an aurar da ita ba ta fara jinin ba, aka zo aka sake ta kuma ba ta fara jinin ba, to kaga wannan tana daga cikin mai yin edda da watanni. Za ta yi wata 1, wata 2, wata 3, shine ta gama eddanta. Hakan nan tsohuwa wacce take ita kuma saboda tsufa da tana yin jinin, ta bar yin jinin yanzu, ita ma wannan za ta yi edda da watanni ne, wata 1, wata 2, wata 3.
To daga nan ne kuma ɓangaren manya-manyan baƙi waɗanda suka halarci taron a nasu ɓangaren sun gudanar da nasiha tare da jan hankali ga al'umma.
Zan amfani da wannan dama har ila yau in yi mana bushara ga gobe mai kyau insha Allahu da muke gani ƙarƙashin wannan nasara ko irin wannan nasara da waɗannan makarantu suke cimmawa, don wannan babban nasara ce matuƙa. Cikin shekara 10 Dr. Mustapha ya tabbatar da wato mafi yawan sashin gurukan shi a ƙasa wanda kowa yake gani. Allah ya saka musu da alkhairi.
'Yan uwa, muna taya waɗannan ɗalibai da suka kammala karatunsu murna da Allah ya ba su dama suka gama wannan mataki na karatu. Kuma kamar yadda muka sani, ilimi a Hausawa suna cewa shine gishirin zaman duniya. Lallai duk wanda aka ba shi ilimi to an ba shi alkhairin duniya. Hakanan kuma duk wanda aka hana shi ilimi an hana shi alkhairin duniya da lahira. Domin Allah yana faɗa mana a cikin littafi mai girma Alƙur'ani cewa jahili da mai ilimi ba sa taɓa zama iri ɗaya.
To daga nan ne kuma wayannan ɗalibai 'yan sauka suka tashi, inda suka kawo abin da ya sawwaƙa na karatun Alƙur'ani mai girma.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يدبر الأمر، ما من شفيع إلا من بعد إذنه. ذلكم الله ربكم فاعبدوه، أفلا تذكرون.
Bayan kammala wannan gagarumin taro, mun yi nasarar keɓe Fatima Haruna Malami.
Sunana Fatima Haruna Malami. Ina jin daɗi da farin ciki. Yau Allah ya yi na yi sauka, kuma na karanta Kur'ani a fili, kuma na ji daɗi a zuciyata.
Wa da wa za ki gode ma wayanda suka jajirce ya kika kai wannan mataki?
Na gode ma iyayena da malamaina da 'yan uwana.
Sunana Fauzan Mustapha. Ji daɗi da Allah ya nuna mu wannan rana da na sauke Alƙur'ani mai girma.
Menene babban burinka?
Babban burina na haddace Alƙur'ani mai girma.
Mun yi nasarar jin ta bakin Malam Haruna Malami tare da Alhaji Najib Mustapha Bawa Tsafe.
Sunana Haruna Malami, godiya ƙwarai da gaske da Allah ya nuna mana wannan rana ta farin ciki na saukar Fatima. Kuma muna miƙa godiya ga 'yan uwa da abokan arziki da suka zo daga kusa da nesa. Muna fatan Allah ya saka da alheri, Allah ya bar zumunci, kuma Allah ya mai da kowa gidansu lafiya. Gaskiya kamar yadda malamai suke ta kiraye-kiraye cewa wannan shine mafari, to wannan haka ne, ya kamata daga nan su ci gaba ne, ba su ce sun gama ba. Karatu ba a gamawa tun daga haihuwa har zuwa ƙarshen rayuwa.
Menene kiranka ga sauran iyaye akan muhimmanci?
Su ma su mai da hankali domin ba 'ya'ya gudunmawa da goyon baya na kula da karatunsu da kuma ba su Irin tarbiyyar da ya kamata su ba su wanda Allah ya ɗora musu a kansu.
Sunana Najib Mustapha Bawa Tsafe. Babu abin da za mu ce illa mu ce alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Da na ga 'yata a cikin wannan fili na sauka, sai na tuna da shekara 24 baya, lokacin da mu ma muka zo za mu yi namu, amma Allah bai yarda ba, a taron bai yiwu ba. To amma babu abin da za mu ce sai mu ce mun gode ma Allah da ya kama wannan matsayi. A nan makaranta akwai yarinya guda ɗaya. Babu abin da za mu ce illa a lokacin da Allah ya nuna mana yara na guda uku, a namiji ɗaya mata biyu, za su yi wannan al'amari na sauka Alƙur'ani. To babu abin da za mu ce illa mu ce mun gode ma Allah, kuma mun ji daɗi kuma mun yi farin ciki. Muna godiya ga Allah, Allah kuma ya sa su yi wannan karatu ya zama na tsoron Allah, kuma iyaye da dama daban-daban su ma su dage wurin ganin cewa sun yi ƙoƙari sun tsaya akan abin da ya shafi tarbiyyar 'ya'yansu, domin tarbiyya iyaye suke tsayuwa a kai, amma kuma sai sun haɗa da roƙon Allah, su roƙi Allah, Allah ya taya su, Allah kuma ya shiga cikin al'amarin. Muna fata Allah ya sa karatun ya zama mai amfani.
To daga ƙarshe ne kuma muka yi nasarar jin ta bakin mai gayya mai aiki, shugaban wannan makaranta, Malam Mustapha Umar Abdullahi. A nashi ɓangaren ya nuna farin ciki ne musamman game da irin mutanen da suka zo taya shi murna na cika shekaru 10 ana karantar da waɗannan ɗalibai ilimin addini da ilimin zamani da kuma ɓangaren ba su tarbiyya. Ga yadda muka zanta da Malam Mustapha Umar Abdullahi.
Sunana Mustapha Umar Abdullahi, shine cikakken sunana. So alhamdulillah, wannan makaranta ni ne proprietor din makaranta, ni ne mai makaranta. Ni na gina ta, da gina ta da asasa ta gaba ɗaya ni ne nake da ita gwargwadon hali.
Mun halarci wannan babban makarantar firamare inda aka gudanar da taro na walima. Waliman menene?
Wannan abubuwa guda uku ne muka yi a yau. Farko, muna walima na cika bikin shekara 10 da ainihin ita gina wannan makaranta. Shekaranta 10 kenan yau. Sannan muna kuma bikin yaye ɗalibai guda 30 a wannan rana. Kuma muna bikin taya 'yan uwanmu murna, farfesoshi wanda suka koya mana wannan aikin, suka kuma ɗora mu akan aikin, kuma sun zo wurin sun ga abin da muka yi a cikin shekara 10. Wayannan bukukuwa guda uku abin da ya tara mu yau kenan.
Kimanin mutum nawa ne suka samu saukan nan?
To akalla dai akwai mutum 33 wanda suka samu sauke Alkur'ani, waɗansu daga cikinsu sun haddace kamar izifi 5, izifi 6 haka. Eh, insha Allah.
To gashi yanzu har an watse a wurin wannan taro. Me ya fi faranta maka rai?
To gaskiya babban abin da ya faranta min rai a wannan rana, yadda na assasa wurin da yadda na goye wurin, na goye malaman da ɗaliban har aka kawo yanzu. Kusan daraktocinmu da dukkanin waɗanda muke hulɗa a wannan makaranta gaba ɗayansu shekara 10 nan muna tare da juna. Ba wani wanda ya taɓa tafiya ko da duka muna tare da juna. Tun suna matakin secondary school muke hulɗa da su har suka zama, har suka yi masters, duk muna tare da su waɗannan daraktocin, kuma suna nan gaba ɗaya a wannan makaranta har yanzu. Wannan ba ƙaramin abin murna ba ne ka jagoranci al'umma, mutane wanda fiye da mutum 200, 300, kuma ku shekara 10 kuna hulɗa ba a samu wani matsala ba. Wannan ba ƙaramin abin farin ciki ba.
Menene babban burin ku a wannan makaranta?
So babban burin mu a wannan makaranta shine, wato ainihin burin makarantar da al'umma, al'umma su amfana kuma a samu gyara a cikin al'umma. Babban burinmu na biyu shine mu assasa tafiyar da marayu wayanda ake rasuwa a bar mu da su, mu assasa su su zama wa'insu bunƙasassu, su bunƙasa su zama suwa masu ilimi, su ji ba a bar su a baya ba dan iyayensu sun rasu. Wannan shine babban
Wani ƙalubale kuka fi fuskanta a wannan?
Gaskiya muna fuskantar ƙalubale masu yawa, amma mafi fuskanta shine yadda ake biyan kuɗin makaranta a makaranta. Wato iyaye ba sa ba mu haɗin kai yadda ya kamata, kuma iyaye ba sa ƙoƙarin taimaka mana wajen karantar da yaran. In mun yi karatun yaran a makaranta, to ya kamata a gida iyaye su ma su tsare su. To sai aka bar mu da aikin gaba ɗaya. Kaga wannan babban ƙalubale ne. Eh, shi ma ƙalubale ne sosai, da kuma rashin biyan kuɗin makaranta da rashin tsaftace yaran da kayan karatunsu. Domin mu hukumar makaranta tana ba da kayan koyarwa ne, iyaye su kuma suke ba da kayan koyon karatu. To wajen kayan koyon karatu muna samun nakasu mai yawa da kuma biyan haƙƙoƙa na malamai. Da yanzu haka mafi karanci ina ga muna bin iyaye bashi ya kai naira miliyan 4,500,000. Kuma da lauyoyinmu da suka zo wannan wurin, insha Allah za mu mika musu wannan takardun su bi mana wa'innan iyayen wanda muke bin su bashi. Waɗansu ma sun cire yaran a makarantar saboda bashin. Bashin ya yawa, 300,000, 400,000, sun cire yaran a makarantar. Amma za mu bi su ɗaya bayan ɗaya domin karɓo haƙƙin makarantar insha Allah.
To haƙiƙa dai wannan babban ƙalubale ne ga sauran makarantu, da fatan su ma za su jajirce wurin tarbiyyantar da ɗaliban da aka ba su amana da kuma jajircewa akan karantar da su ilimin addini da ilimin zamani. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji.